Ta Muhammad ibn Abi Zaidin al-Qairawani. Satin da ya gabata na yi tafiya, ba mu samu daman yin karatu ba, da haka yau za mu tashi daga inda muka tsaya a wancan sati na sama. Kamar yadda aka sani, muna cikin babin da yake magana akan sujada ta Alƙur'ani, sujudu tilawa, kuma mun zo shafi na 258. Mun tsaya daidai inda malam ke gaya mana sujada ta biyar, shine daidai kan gabar ayar da ke cikin Suratu Maryam, inda malam ya ce: wa fi Maryam idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujada wa bukiya. Wannan aya ita muka tsaya kan sharhinta a satin da ya gabata, kuma ita ne wurin sujada na biyar. Za mu tashi a wuri na shida, shine inda malam ya ce wa fil hajj, a cikin suratul hajji, sai malam ya ce awwaluha. Wa fil hajji, sai malam ya ce awwaliha, a cikin suratul hajj na farkon, na farkonta, ma'ana a farkon suran kenan. A cikin suratul hajj akwai wurin sujada guda biyu. Na farkon shine na farkon suratul hajj, wacce za ka fara cin karo da shi in ka fara karatun suratul hajj. To dama ya gaya maka, yana maka magana ne akan al'azaim manya-manyan guda nawa? Guda 11. Amma sujada guda 15 ne a cikin Alkur'ani, wuraren da ake sujada na sujudu tilawa, amma shi ya ɗauki guda 11. To a hajj, suratul hajj, sai ya ɗauki na farkon don ya nuna maka akwai na biyun, amma shi bai sanya su cikin aza'im ba. Sai dai Imamu Shafi'i da sauran malamai sun sanya na biyun ma a cikin al'azaim. Duka za mu ji su insha Allah. Sai ce daidai gabar magana shine wa may yuhinillahu fama lahu min mukrim inna Allah yaf'alu ma yasha. Wa fil furqan, ya ce a cikin suratul furqan kuma akwai anasjudu lima ta'muruna wa zadahum nufura. Wa fil huda huda, a cikin suratul hudhud. Wace sura ce wannan? Ita ce suratul namli. Wasu su kira ta da alhudhud, wasu su kira ta da annam, suratul naml. Wajen faɗin Allah, Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Wa fi alif lam mim tanzilun. Na gaya maka, kasan shi mai littafin yana magana da mahaddata ne, kuma littafin yi ma yara ne. To dama yara kan shekara 7, shekara 8, 9, 10 duk sun haddace Alkur'ani a wancan zamanin. To shi yasa da ya zo kawai sai ya ishara sai ya wuce, ya san yana magana da mahaddata ne. To mu kuwa yanzu dole sai mun dawo mun yi dalla dalla. Sai ce Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Wa fi alif lam mim, sai ce tanzilu. Me gaya maka ma sunan surar ba. Sai ce wa yusabbihu bihamdi rabbihim wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Sai ce shikenan, ya wuce wannan. Sai ce wa fi sad fastaghfara rabbahu wa kharra raki'a wa anab. Wa qila inda qawlihi la zulfa wa husna ma'ab. Kaga duk ƙarshen ayoyin kawai yake ɗauka yana baka bayani. Ya ce wa fi hamim tanzilun. Hamim akwai guda bakwai, amma hamim tanzilun da ke da sujada ita ce wannan. Sai ce wa fi hamim tanzilun. Sai ce wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. To ya gama kawo guda 11 shi. Mun yi biyar, waɗannan su ne cikon guda shida. Mun fahimta? To mu je cikin sharhin.
Sai malam ya ce wa sadisuha, na shidansu a cikin sharhi kenan, fi suratul Hajj, yana nan a cikin suratul Hajj. Wa huwa al-madhkur awwaluha, shine wanda aka ambata a farkon suran, sujada da aka ambata ta farkon sura, inda qaulihi ta'ala, inda Allah madaukakin sarki yake cewa wa may yuhinillahu fama lahu min mukrim, wanda duk Allah ya ainihin wato wulaƙanta shi to bai da mai karramawa. Inna Allah yaf'alu ma yasha, Allah yana aikata abin da ya so. Kaga nan ba bai datso maka ma inda sujada take ba, ƙarshen aya kawai ya ambata. To wannan aya tana cikin suratul hajji, ita ce aya ta 18, inda Allah mai girma ɗaukaka yake cewa alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wash-shamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wash shajaru wad dawabu, sai ce wa kathirun minan nas wa kathirun haqqa alaihi al'azab wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Allah mai girma ɗaukaka ya ce alam tara, ashe baka gani ba ya ma'aikin Allah, ko kuma ya kai mai karatu, annallaha yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi, cewa Allah duk halittar da ke cikin sama, man fis samawati, waɗanda suke cikin sama gaba ɗaya, wa man fil ardi, da duk halittar da ke cikin ƙasa, yasjudu lahu, suna mishi sujada. Me yasa kai ba za ka yi ba? Halitta Allah da ke sama da halitta Allah da ke ƙasa suna yi ma Allah sujada. To ba su kaɗai ba, sai Allah ya ce wa shamsu, kun ga ranar nan da kuke ganinta, duk girmanta, duk tafiyar nan da kaga tana yi, tana yi ma Allah sujada. Kullum kan ta fito sai ta yi ma Allah sujada, sannan Allah ya bata umarni ya ce to sake fitowa, sai ta sake fitowa. In ta faɗi sai ta yi ma Allah sujada, in za ta fito ta sake yi ma Allah sujada, sannan Allah ya bata umarni ta fito. Shine Annabi sallam yake cewa yayi kusa lokacin da za ta zo ta sujada, tana jira Allah ya bata umarni ta sake fitowa, sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce mata ki koma ki fito ta inda kika dawo, fito ta inda kika zo. Ta ina kenan? Ta koma ta fito ta yamma. To in ta fito ta yamma, matsala ta faru. Babba alamar tashin alkiyama za ta faru ne sadda rana ta fito daga yamma. Ita ce babba alama ta farko da za ta faru, fitowar rana daga yamma. Dama guda uku ne manyan alamomin da ɗayansu zai fara fitowa sannan sai sauran su biyo baya. Ko dujal ya fara zuwa, ko khurujid dabba, wata dabba da ake ce mata jassasa, ba a iya gane kanta daga gangar jikinta, amma tana magana. To za ta bayyana wannan dabba a ƙarshen duniya, tana cikin manyan alamomin tashin alkiyama. Ko fitowar rana daga gabas, daga yamma ta faɗi gabas. To waɗannan alamun guda uku manzon Allah ya ce ɗayansu zai fara zuwa, in ɗayan ya zo sauran za su biyo baya. Amma ba a san wanne ne na farkon ba. Mun fahimta? To menene illar fitowar rana daga gabas, daga yamma ta faɗi gabas? Kamar yadda masu bincike suka binciko, sun yi wani bincike har suka sanar ma duniya cewa duniyoyi da suke zagaye rana guda 9 ɗin nan ko guda 10 suna kewaye rana. To wannan zagayen da suke ma rana suna zagaya ta ta hagu ne, kamar yadda ake ɗawafi. Ta yana ake ɗawafi? Ta hagu ake zagawa. To galibi Allah ya tsara tafiyar duniya akan zagayawa ta hagu. To shi ne duniyar take tsaye. Hatta taurari da suke kullum fi falaki yazbahuna duka suna zagayawa ne ta hagu. So duk wani abu wanda yake zagaye ne da jujjuyawa ne, To ta hagu yake tafiya, shine zai zauna lafiya, ba za a rinka cin karo ba. Amma da za a juya a zaga ta dama, da a rinka samun haɗari a duniya. Shi yasa ko roundabout ɗinku ta ina yake zagawa? Ta hagu. Da wani zai juyo yaya, sai an dinga karo. To sai Allah ya tsara tafiyar duniya gaba ɗayanta da halittunsa manya na sama da ƙanana su rinka tafiya ta hagu suna zagawa. To waɗannan duniyoyin da suke zagawa ta hagu duka suna zagaye rana. To shine za ka rinka ganin rana tana fitowa daga gabas tana faɗuwa yamma, according to wannan rotation ɗin da duniyar mu take cikin waɗanda suke zagawa. To kwatsam sai masu bincike suka gano ɗaya daga cikin duniyoyin nan guda tara akwai wacce ta taɓa cin birki ta tsaya, sai ta juya ta zagaya ta dama. Cikin duniyoyin da ke kusa da mu, ta biyu da mu ko ta uku da mu, ta taɓa tsayawa ta juya. Tana tsayawan nan da ta juya, suka ga tana slow, suka sa na'urori aka fara bincike, sai suka ga ta tsaya cak, sai kuma suka ga ta juya. Da ta juya ɗin ta dama, ta zagaya, ta zagaya ɗaya, biyu, uku, sai ta tsaya, sai ta sake zagayowa, sai ta ci gaba da juyawa kuma ta bi sauran, sai suka ci gaba da zagayawa. To shine da masu binciken suka tsananta bincike, me yasa haka ta faru da ita wannan duniyar? Sai suka gano ba ita kaɗai ba, wasu duniyoyin sun taɓa yin haka, kuma nan gaba ma wasu duniyoyin za su ci gaba da yin haka. Da suka tsananta bincike suka gane wannan duniyar tamu ma za ta yi wannan rabas ɗin nan gaba. Sai suka ɗauko bincike suka nuna ma duniya, mun gano fa gudun duniyar nan fa akwai radda duniyar nan tamu ita ma za ta yi rabas. Amma in ta yi rabas ɗin ba daɗewa za ta yi ba, kwana 3 kawai za ta yi. In ta kwana 3 tana juyawa, tana juyawa ta dama, to daga nan za ta dawo za ta ci gaba da juyawa ta hagu. Don haka suna gamsar da duniya in haka ta faru ka a firgita, wai babu wani abin da zai faru, don ba su ga wani abu ya faru a wancan duniyar ba, ba su samu wata matsala ba. Saboda haka duniyar mu ita ma in te wannan juyawar ba matsala, komi zai ci gaba da tafiya, kuma za ta dawo ta ci gaba da rotation kamar yadda ta saba, sannan a ci gaba da rayuwa kuma. Sun ɗauko kundin binciken sun kawo, sai malaman musulunci suka ce kai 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 kai, to ai mu dama manzon Allah ya gaya mana shekara 1400 duniyan nan za ta juya. To su sun ce za ta juya ne, in ta juya ta dama to za a ga rana ta koma ta fito ta yamma. To dama manzon Allah ya gaya mana za ta fito ta yamma, za ta faɗi ta gabas. To amma su yadda suka ce ba komi, kai a wajen musulmi gaskiya ne ba komi? Akwai matsala. Saboda hadisi ya tabbata ruwayar Imam Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da cewa ƙofar tuba tana nan buɗe. Allah na karɓar tuban duk wanda ya tuba, har sai ranar da rana ta fito daga yamma ta faɗi gabas, daga ran nan za a kulle ƙofar tuba. Fa yabqa kafirun ala kufrihi, kafiri zai zama akan kafircin shi, mumini zai zama akan imanin shi, fasiki zai ci gaba zai zauna a fasikin shi. Amma radda ta fito din, fa amanan nasu jami'a, duk mutane kowa zai imani, kowa zai musulunta. Sai dai a wannan lokaci shine hina la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Ranar da imanin wata rai bai amfaninta, ko ran bata wani aikin alheri ba, baka kiyamun laili, sai da rana ta fito daga yamma sai ka zama salihi, ka koma kana kiyamun laili. Da cikakken fajiri ne mazanaci, sai da ka ga rana sai ka tuba, ka gane abin da ake faɗan nan gaskiya ne. To wannan tubar da imanin duk ba zai ma amfani ba, an kulle. To shi yasa babbar fitina ce, babbar bala'i ce rana ta fito daga yamma ta faɗi gabas, ba magana nadama. Mun fahimta? To wannan rana da kuke gani Manzo Allah ya ce kullum wannan rana sai ta je ta sujada ga Allah, sannan a umarce ta ta sake fitowa har zuwa wannan lokaci da Allah zai ce ta koma daga inda ta fito. To shine Allah ke gaya mana a cikin wannan aya, ashe baka gani ba halittun Allah da ke sama, halittun Allah da ke ƙasa, yasjudu lahu, suna sujada ga Allah subhanahu wa ta'ala. To cikin masu sujadan sai Allah ce wa shamsu, rana ma sujada take yi. Wal qamar, wata ma da kuke ganin shi, shi ma duk da ya fito sai ya yi ma Allah sujada. Wan nujumu, taurari duka wannan iyo da suke yi suna zagayawa, galaxy galaxy, manya-manyan galaxy na sararin samaniya, da a kowane galaxy ɗaya yana ƙunshe da billions na taurari, wanda girmansu da yanayinsu da yawansu Allah kaɗai san iyakaci. Amma duka fa waɗannan taurarin, inda za ka ƙara gane girman Allah, wannan duniyar tamu in ka ɗauke ta ka jefa ta a sama ta ɗaya, za ta koma kamar ka hau jirgin sama kana helicopter sai zoben kai kuto ya faɗo. Daga can za ka gano shi, sai a sako ka ce to cikin dajin da ya faɗa ka nemo, zai gano? Haka duniyar ma za ta ɓace a sama ta ɗaya. Sama ta ɗaya in ka jefa ta a sama ta biyu haka za ta ɓace. Ta biyu a ta uku, ta uku a ta huɗu, ta huɗu a ta biyar, ta biyar a ta shida, ta shida a ta bakwai, haka za ta ɓace kamar ka jefa zobe a daji. To ya girman sama ta bakwai take? Sai aka ce ita kuma in ka jefa ta a al'arshi haka za ta zama. Ita kuma al'arshin ka jefa ta a kursiyin Ubangiji haka za ta zama. To ya girman Ubangijinka da yake baka umarni kana sabawa? Mun fahimta? To wannan duniyar tamu inda za ka ɗauke ta ka sanya ta a rana, ƙwallon rana, za ta cika ƙwallon rana so adadin waɗansu miliyoyi. Sai ka samo irin duniyarmu, irin duniyarmu, irin duniyarmu. Na manta adadin miliyoyin. Sannan ka jefa su a cikin rana sai ta cika ƙwallon rana. To ita kuma ƙwallon rana akwai tauraruwa ƙwara ɗaya da sai ka ɗauki ranar ka sanya a cikin tauraruwar so miliyan 250 sannan ya cika tauraro ɗaya, ita ƙwallon rana. To kuma wannan tauraron shi kuma a cikin wani galaxy suke, shi kuma ba shi kaɗai ba ne, akwai irin shi sama da biliyan kaza. To kuma su biliyan ɗin nan haka suke zagawa, kuma zagayen irin na tafiyar ƙudan zuma a haka. Kullum fi falaki yazbahuna, duka a cikin falaki suke ta ƙiyo suke zagaye. Amma duk wannan zagayen da suke, wata ba ta karo da wata, kamar yadda ka san ƙudan zuwa na tafiya haka suke tafiya. To amma yana daga cikin alamun tashin alƙiyama shine tauraruwan su fara karo. To da sun fara karo da juna sai tartsatsi, sai wuta ta fara watsowa. Idan suka fara tartsatsi suna faɗo ma irin duniyoyinmu, to duk abin da ke duniyar zai ƙone. To shine za ka ga tekuna kusu kuma sai su zama kamar fetur, sai su facce da wuta. Shine idza shamsu kuwirat wa idza nujumun kadarat. To wannan duka muqaddimat to sa'a, alamomi na tashin alkiyama wanda za su faru gabanin tashin alkiyama. To duka binciken zamani ya tabbatar da akwai sadda taurarin za su yi karo. Binciken zamanin ya tabbatar da ranar nan da kuke ganin haskenta yanzu can lagwanin ya mutu, wutar ta mutu, lagwanin ya tsinke. Yanzu yana nan ranar nan da kuke gani ana waye gari tana haske tana haske, akwai radda za ta zo ta ɗauke sai duhu, sai duhu ya cika duniya. To shine idza shamsu kuwirat, idan aka shafe hasken rana. Duk suna ta binciken su, yanzu mu Qur'ani ya gaya mana. To amma me babban bala'in? Kar kai fatan ka ga wannan lokacin.
Saboda Annabi sallam ya tabbatar mana a hadisi, inna min shirarin nasi, ya suna daga cikin mafi sharrin mutane, man tudrikumus sa'atu ahya wa hum ahya, waɗanda kiyama za ta riske su suna raye, su ne muqaddimatiha, irin waɗannan bala'o'in su rinka faruwa mutum na raye. Manzo Allah ya ce su ne mafi sharrin mutane. Da wa kuma? Sai manzo Allah ya ce wallazina yattakhizuna alqubura masajida, da masu riƙe kaburbura wajen sujada. An haɗa su a wuri ɗaya domin gabanin kiyama za su faru. To yau sai gashi sai a je kabarin mutum ka gani ana ɗauka a social media, ana ɗauka hoto, mutum ya je ziyara kabari a Senegal ko a wani wuri na wani tsoho ko na wani shehu, yana sujada a kabari. To shirarul khalqi, mafi sharrin mutane kenan. Mun fahimta? Yau ta kai matsayin da hoto za a sa a wurin, a aje katon kujera, a ɗauko hoton shehi a aji. In mutum ya zo wajen taron ko maulidin ko wani abu, sai ya ji ya durƙusa gaban shehun, yi sujada, sannan ya tashi. Su haka muna cikin haɗari. Su laka waɗannan lokaci kada Allah ya nuna mana su. Don haka waɗannan taurari da rana da wata a cikin iyon da suke da duk gudanarsu, sai Allah ya ce suna sujada ga Allah. Wal jibalu, kun ga duwatsu? To duka duwatsun nan da kake gani suna sujada ga Allah, suna tasbihi, suna tsarkake sunan Ubangiji. Duk girman duwatsu da ƙarfinsa da komi, duk rana sai ya yi ma Allah sujada, ya yi tasbihi. Ba duwatsu kaɗai ba, wa shajaru, duk itatuwan nan da ka gani suna bauta Allah, suna sujada ga Allah. Wadda wabu kai, duk wata dabba da ka gani, kazar gidanka da za ka yanka tana ma Allah sujada. Amma Allah ya baka iko ka yanka ta ka ci, kai kuma kila ka ma ki sujada a ranar, ba kai sallah ba kai, amma ita ta yi. Kadangare yana sujada. Duka halittun Allah. Allah ya ce walakin la tafqahuna tasbihahu, sai dai kuma za ku gane tasbihin nasu da yadda su suke nasu ibadar ba, amma Allah ya tabbatar mana duk suna yi, suna biyayya ga Allah. To kai dan adam dan me ba za ka yi ba? Mun fahimta? Sai Allah ya ce wa kathirun minan nasi, haka nan da yawa daga cikin mutane ma suna sujada ga Allah, su ne mu'mine masu da'a, da sun ji an kira sallah za su tafi su je su sauke wajibin da Allah ya dora musu. Amma wasu mutanen fa, wa kathirun kuwa, Allah ya yi alkawarin sai ya wulaƙanta kafirai, sai ya wulaƙanta masu girman kai. Shine Allah ya ce to wa may yuhinillahu, kun ga duk wanda Allah ya wulaƙanta, duk wanda Allah ya te wuri na bakwai wanda shi mai littafin bai kawo ba, a cikin suratul hajj din yake, ba za mu tsallake shi ba. Ita ce aya ta ƙarshe, aya ta 77 cikin suratul hajj, inda Allah mai girma ɗaukaka yake cewa ya ayyuhallazina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, Abdullahi dan Mas'ud ya ce ko tafiya kake ka ji wani na karatun Qur'ani ya ce ya ayyuhallazina amanu, to in kana tafiya ka tsaya, in kana wani wata hidima ka bari, in hankalinka na can wani wuri to ka dawo da shi kan ayar. Domin in ka ji Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ɗayan biyu ne, ko dai umarni zai ba da ko hani. Kuma da wa ake? Da mumini. In kai ko oho, me kake nunawa? Kamar kai baka cikin su. To shi yasa sahabban manzon Allah ko gittawa ya zo yi ta bayan wani ɗaki ya ji an ce ya ayyuhal ladina amanu, sai ya natsu, sai saurara ya ji. Dan an kira ka da sunanka ne kai. Mun fahimta? Kamar kana cikin abin nan ɗinka kawai sai ka ji waya ta kira ka, ana kiranka, kana dubawa sai ka ga sunan gwamna. Yaya za ga mutum sai ya koma gefe ya natsu, ko ranka ya daɗe, ko ba haka ba? Me yake tsammani? Wani umarni ko wani hani ko wani albishir ko wani tsoratarwa. Da haka shirye yake karɓi wannan saƙon da gwamna ya kira shi, Your Excellency. To Allah ne Mamallakin kowa, wanda ya halicci duniya da lahira, sama da ƙasa, kuma ya yi ka, ya ce kai imani, kai da ka yi imani da shi, sai ce ya ayyuhal ladhina amanu. Ya kamata kai wasa? Ya kamata a ga kana makirkita fiye da wancan da His Excellency ya kira shi. Sai ka tsaya ka natsu ka ji me ya saƙon. To shine Allah ya faɗa a ne ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku da kuka yi imani, irka'u, ku rinka yi ma Allah ruku'u, wasjudu, ku rinka yi ma Allah sujada, wa'budu rabbakum, kai ku rinka bauta ma Ubangijinku. Bai isa ba, sai aka ce waf'alul khaira, kai ku dage fa ku dinga aikata alheri, la'allakum tuflihuna. In kun riƙe waɗannan abubuwa da aka baku, irka'u wasjudu wa'budu rabbakum. Kaga daga irka'u wasjudu dukkan wata sallah ta shiga ciki. Ko sallar mece ce, ta roƙon ruwa ce, sallar nafila ce, ta farilla ce, sallar matafiyi ne, gaisuwar masallaci ce, duk wata sallah ta shiga ƙarshen wannan. Sallah ce wa'budu rabbakum, ku bauta ma Ubangijinku, ya haɗe dukkan wata ibada. Azumi ne, aikin haji, duka shine wa'budu rabbakum, ya zama dai ubangijin kuke bauta mawa. Sannan sai Allah ya ce waf'alul khaira, ku aikata alheri. Nan kuma duk wani ihsani ya shiga, kyautata ma iyaye ne, sada zumunta ne, kaza ne, duk wani abin da ka sani na alheri to ku aikata, ya shiga. Sai ce la'allakum tuflihuna, in kun riƙe wannan za ku ci nasara. Aya ɗaya da kalmomi guda bakwai ko takwas suka game dukkan rayuwarka da ibada da ka zo yi daga farkon rayuwa, daga farkon sadda ka balaga haka koma ga Allah. Ta ƙunshi jawami'ul kalim kenan irin na Alqur'ani, summary irin na Alqur'ani, ya haɗe maka komi. Allah ya baka umarni ya ce ya ayyuhal ladhina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. In ka riƙe wannan aya sai a samu babban rabo a ranar tashin alkiyama, sai a rabauta. Allah ka sanya mu ci waɗanda za su rabauta. To wannan shine wuri na bakwai. Kana zuwa wurin sai ka yi sujada. Mun fahimta? Da haka shi mai littafin sai ya kawo na bakwai a wajen shi, wanda a jeri shine na takwas. Wa man yuhini Allah fama lahu min mukrim inna Allah yaf'alu ma yasha. Yace wa nabaha bi qawlihi awwaluha ila qawli Shafi'i, ya faɗakar da cewa a farkon surar dan ya nuna maka zuwa ga maganar Imamu Shafi'i. Shi a wajen Imamu Shafi'i ya ɗauki wannan ta biyu ta ƙarshen suratul Hajji ya sanya ta a cikin manyan al'azaim wanda ake yin sujada. Anna fiha sajdataini, cewa akwai sujada guda biyu, awwaluha wa akhiruha, farkon sura da kuma ƙarshenta. Wa sabi'uha, na bakwai a wajen mai risala shine ya ce fi suratul Furqan, a cikin suratul Furqan inda qaulihi ta'ala anasjudu lima ta'muruna wa zadahum nufura. Wannan aya tana cikin suratul Furqan kuma ita ce aya ta 6. Mun fahimta? Ita ce aya ta 60, inda Allah mai girma ɗaukaka yake cewa wa idza qila lahum usjudu lirrahmani qalu wa man rahman anasjudu lima ta'muruna wa zadahum nufura. Allah na ba mu labarin kafirai ne. Idan aka ce musu ku yi sujada lirrahmani ga Allah mai rahama, qalu sai su ce wa man rahman, wai waye kuma mai rahama? Ka diba tsaurin ido malam. Ya halicce su, ya sauka musu da ruwan sama, ya ba su iskar da suke shaƙa kyauta, free of charge, ya ba su abinci. Amma a ce wai wannan da ya saukar da rahama shi, wanda dukkan wani minti na rayuwarsu a rahama shi suke rayuwa, to ku sujada gare shi, wai tsaya suna waye shi? Wamar rahman? Ba ma wai wato a dan tsabagen wulakanci irin na kafiri, da sun ce waman ar-rahman, waman rahman, ko Ai da sauƙi sun sa cikin masu hankali. A sai suka ce wai wamar rahman, kuma menene mai rahama? Na itace ne ko na dutse ne ko na abin bauta ne na dutse? Ba su ɗauke shi a matsayin ma abu mai hankali ba. Shine wamar rahman, tambaya ta wulaƙanci. Ƙalu wamar rahman, sai su ce a nasjudu lima ta'muruna, to yanzu mu za mu bar namu gumakan mu zo mu rinka sujada ga naka wanda ban ma san na menene ba, ga wanda kake ba mu umarni da ban ma san ma da me aka yi shi ba. Wa zadahum nufura, wannan magana ta wulakanci sai su izgili su dariya, sai ya kara musu gudu, sai su guji addini. A to ai ban ma san abin nan din nashi ba. Wani lokaci ya ce mu kira Allah, yau kuma ya ce mu kira Ar-Rahmanu, to wanne ne a cikin su za mu bi? Shi ma yana da alloli da yawa. Ka ji wulakancin kafiri. Shine Allah ya ba su amsa a wani wurin, ai yake gaya musu qulidu ar-rahman, qulidu Allah aw du ar-rahman, fa ayyan ma tad'u falahu al-asma'ul husna. Ko ku kira Allah ko ku kira mai rahama, duk wanda ku kira yana da sunaye kyawawa, duk sunan shi ne, shi kadai ne, shine ar-rahmanur rahim din, shine Allahu kuma. Mun fahimta? To amma saboda izgilanci da wulakanci sai su rinka yin irin wannan magana, a nasjudu lima ta'muruna wa zadahum nufura, sai su ƙara guje ma alqur'ani. To kai mumini, ka ji yadda kafiri yake yi in an ce mishi ya sujada ga mai rahama, da irin tozarcin da ya da wulakancin da ya furta. Kai me ya kamata ka yi? Ka zanto ka nuna total submission ɗinka ga Allah subhanahu wataala. Tunda shi ya ƙi, kai sai ka yi me? Sai ka yi. To shi yasa in aka zo daidai wannan wuri, wa idza qila lahum usjudu lirrahmani qalu wa marrahman anasjudu lima ta'muruna wa zadahum nuhura, su sun ƙi, kai sai ka yi dan ka fita daga cikin waɗanda ake ba da labari. To shine wuri na bakwai da ake sujada, wuri na takwas a wajen Imamu Shafi'i wanda ake sujada idan an zo wannan wurin. Mun fahimta? Sai mu je wuri na gaba. Wa thaminu hamalan ya ce na takwas ɗin su fi suratul hudahud, a cikin suratul hudahud sai sa lamba ya ce ya qasudu suratul naml, yana nufin suratul naml. A suratul naml sai ya ce Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Ya gutsuro can ƙarshen ayar daidai gabar inda in an zo nan za a yi sujada, shine Allahu la ilaha illa huwa, Allah wanda yake shine ba abin bautawa da gaskiya sai shi, rabbul arshil azim, ubangijin al'arshi mai girma, sai ya ce nan wurin ake yin sujada. To wannan aya tana cikin suratul namli, kuma ita ce aya ta 25. Tana cikin jerin gwanan gaɓoɓin jerin gwanan ayoyin da Allah ya ba mu labarin Annabi Suleiman da rundunar sojojinsa. Domin Annabi Suleiman, wa hushira li Suleiman junuduhu min al-jinni wal insi wat tayr fahum yuzaun. An haɗa mishi runduna ta ainihin wato mutane da rundunar aljanu da rundunar tsuntsaye. Shi kaɗai ne mai mulkin da Allah ya ba da a duniya wanda yake mulka kowace halitta ta shi. Duk wata halitta da ka sani a sadda Annabi Suleiman ya mulki, to tana ƙarƙashin hukuncin Annabi Suleiman. Ba a taɓa samun mai mulki kamar sa ba a duniya. Kafin shi ba a yi ba, bayan shi kuma shi ne Allah ya ba shi mulki. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama aljani ya ɗaure. Da maza sallam ya gama sallah sai ya kwance shi ya tafi. Ya ce na so in bar shi gari ya waye ku gan shi ido da ido, sai na tuna addu'ar ɗan uwana Suleiman da ya addu'a ya ce rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, ko ya ubangiji ka bani mulki wanda bai yiwuwa wani ɗan adam ya iya irin mulki na bayana. Sai Allah ya bashi mulki, shi ke ɗaura aljanu ya azabtar da su. Sai manzo Allah ya ce to har na ɗaure shi sai na tuna addu'a ɗan uwana Suleiman da ya ce kar wani ya mulki irin nashi, da haka sai na kwance aljanin ya tafi. Mun fahimta kenan shine kawai Allah ya bashi iko da mulki na halittunsa, In kadangare ya zo ya kuka gaban Annabi Suleiman, ana zaune a fada, kadangare zai shigo cikin yanci, yana shigowa za a ba shi wuri, ya zo ya girgida kanshi, ya girgida kanshi, Annabi Suleiman ya magana da shi, ya juya ya tafi. Can ya ga tsuntsuwa ta sauka, can sai ga cinnaka ya zo ya kawo ƙara. Mun fahimta? To haka Annabi Suleiman yake mulki. Yasa wata rana wata tsuntsuwa ta taɓa kawo ƙara wajen shi, ta saka ƙwai, wani mai gona ya hau shekar ya je ya ɗauke ƙwan, yana ɗauke ƙwan ya tafiyarsa. Tsuntsuwa ta zo ta kwanta ba, sai ta tana a wannan zamanin fa suna da sarki da ake kai ƙara, da haka kawai sai ta tashi furr sai gaban Annabi Suleiman. Tana zuwa ta kawo ƙara a fada, ana zaune, sai ga ta tazo. Tsuntsuwa mai ke tafa da ke? Ta ce wani daga cikin mutanen da kake mulka yana cutar da ni, na yi ƙwai ya ji ya ɗauke mun. Wane ne? Ta ce wane a gonar shi nake da sheƙa akan bishiya, sai je ya ɗauke mun. Nan take Annabi Suleiman ya aika a kira shi, ana kiran shi gurfanar da shi. Ga tsuntsuwa nan ta kawo ƙaraka, ka ɗauke mata ƙwai, to daga yau mun sa maka doka, kar ka sake ɗaukan mata ƙwai, kai harkar nomanka, ita kuma ka batta akan bishiya da shekarta da ƙwanta. Shikenan suka tayi suka tafi, an gama hukunci. Ran nan mutumin sai ya manta, sai je sake ɗauka, yana ɗaukar ƙwai sai ta sake kawo ƙara, mutumin nan fa ya sake ɗaukan mun ƙwai. Sai Annabi Sulaiman ya sa aka sake kiran shi, ba mun maka sharaɗi ba? Shi annabin Allah ya mun afuwa, na manta, in Allah ya da ba zan ƙara ba. To shikenan kar ka ƙara. Sai wannan tsuntsuwa ta ce ya ma'aikin Allah, ai mun iyaka da shi ta yadda ba zai ƙara ba, domin hakan yana cutar da ni. Nan take Annabi Sulaiman sai ya sa wasu aljanu, sai ce ku rinka gadin sa, duk da ko ga ya sake zuwa zai hau mata bishiya ya ɗauki kwai, to ku kama shi ku hukunta shi. To ka san ko hukuncin aljanu ko ba zai daɗi ba. Da haka waɗannan aljanu suna nan suna kiwon shi. An ɗauki lokaci, mutumin ka sai ya manta, yana cikin aikin shi a gona kawai ya tafi je zai ɗauko, ya ɗauko ƙwai, tsuntsuwa ta sake zuwa. Annabi Suleiman ya kira aljanun nan, ya ce musu ku ba ku na sanya ku rinka kula da shi, me yasa kuka bari ya je ya ɗaukan mata ƙwai? Sai suka ce eh, mun zo za mu kama shi mu tsaga shi kamar yadda ka ba da umarni mu hukunta shi. Kawai sai Allah ya turo su mala'iku suka kore mu. Me yasa? A ranar da ya waye gari yana cikin cin abinci sai ya ji almajiri, sai ya kira almajirin ya fasa cin abincin, ya ɗauki wannan ragowar abinci sai ya baiwa almajirin. Wannan sadakar da ta yi ita kuma maganin masifa ce, sai Allah ya sanya mala'iku su kare shi da duk bala'in da zai same shi a ranar, Allah ya tsare shi. Ka ji amfanin sadaka, kai ko ɗan ƙanƙan mu ba ka yi, to sai ka ci gaba. Mun fahimta? To Annabi Suleiman yana mulki dukkan dabbobi da aljanu da mutane, to yana da runduna. Da haka ran nan yakan yi cikin ɗin rundunarsa, ran nan sai zo yana cikin na rundunar tsuntsaye. Shi ne Allah ya ba mu labari wa tafaqqada at-tayra faqala ma liya la ara al-huda huda am kana min al-ga'ib. Na kana ta kallon agogo. Mun fahimta? Yana binciken tsuntsaye sai ya je ga bai ga kwamandansu ba. Ga tsuntsaye sun yi layi amma ba kwamanda. Sai ce me ya same ni la'arar huda huda ban ga alhuda huda ba yau, am kana min al-ga'ibin, ko ya zanto cikin waɗanda suka bijire min ne, ya tafi ba da umarni na ba, ya je ya faku. Sai ce to la u'adhibannahu, lalle zan mishi azaba in ya dawo, aw la azbahannahu, ko in yayyanka shi, aw la ya'tiyanni bi sultani mubin, ko ya zo min da wata hujja kwakwara da ta sa ya bar inda na aje shi. Aka zauna ana ta jiran shi. Mun fahimta?
To abin da ya faru dai, tsuntsu ya dawo, sadda ya dawo cikin bayanan da tsuntsun ya ba da shine wannan gaɓar sujada ta zo. Mun fahimta? Mai nuna min lokaci ya nuna, kuma na san wannan bayani na tsuntsu da aya ta kawo, in muka ce za mu feɗe shi zai ɗauki mana lokaci, sai mu bari sati mai zuwa sai mu tashi a kansa. Allah kai mana muwafaka. Amin amin. Allah ka taimake mu. Liman da yake asibiti a yanzu haka a ƙasar Egypt, mun ga postin ɗinsa, an yi aiki cikin nasara, yana ci gaba da ƙara samun sauƙi. Muna tawassuli da wannan karatu, Allah mai girma ɗaukaka ya bashi lafiya, Allah ya dawo mana da shi lafiya. Hakanan Imam Sa'idu Abubakar shi ma yana can a Madina, kuma shi ma an yi aiki, aikin ya yi kyau, yana nan ana ta koyon tafiya, alhamdulillah, abin da ban sha'awa ƙwarai da gaske. Muna fata duk wanda suka sanya gudunmawarsu a kan wannan al'amari, Allah ya saka musu da alheri, Allah kuma ya bashi lafiya, ya dawo mana da shi lafiya. Hakan nan Malam Ishaq Yunus shi ma a sani na in ba yanzu ya koma gida ba, yana nan asibitin Dialogue, shi ma yana samun sauƙi ƙwarai da gaske, na je na duba shi, muna roƙon Allah ya bashi lafiya. Akwai limamin anguwar Ma'azu shi ma, wanda shi ma dai yana nan cikin yanayin rashin lafiya, muna roƙon Allah mai girma ɗaukaka ya ba su lafiya. Limamin masallacin Juma'a na Malali shi ma kwanan baya ya fama da jiki, shi ma ana nan ana ta lallaɓawa, muna roƙon Allah duka ya ba su lafiya. Allah ya ƙara tsawaita mana rayuwarsu, ya ƙara amfanar da mu da ilmomi da hidindimun da Allah ya ɗora su a kai. Allah ya mana muwafaƙa. Na'am? Mun na faɗe shi. Na'am? To akwai daga cikin iyaye mata da maza da waɗanda suke a asibiti da waɗanda suke gida ba su da lafiya, muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Waɗanda suka riga mu kuma Allah ya gafarta musu. Na'am. Aminin liman kuma maƙocinsa. Allah sarki, Allah ya gafarta mata. Haka. To Allah ya gafarta wa wata mata. Na'am. Masha Allah. To alhamdulillah. To ladan ke ƙarin bayani ya ce akwai aminin liman ya rasu shekara 2 baya, to shi ma a cikin satin nan matarsa Allah ya mata rasuwa. Akwai tsohon shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna, Malam Sa'adu Awwal, shi ma matarsa Allah ya mata rasuwa. Muna roƙon Allah ya gafarta musu gabaki ɗaya. Sannan wanda suka ɗauki aikin wannan masallaci gashi kuna gani an fara, muna roƙon Allah ya saka musu da alheri, yanda aka fara lafiya Allah ya ba su ikon kammalawa lafiya. Sannan waɗansu bayan Allah ɗin kuma sun ɗauki nauyi na ainihin wato imbata. Yanzu wannan wuta da muke karatu da ita ba janareto ba ne, ba kuma wutan NEPA ba ne, imbata ne. Tana amfani da sola ne ko da wuta? Duka tana amfani da sola, tana amfani da wuta. Kun ga yadda quiet ga yana ana ta karatu. Muna roƙon Allah mai girma ɗaukaka ya saka mu duk waɗanda suka taimaka da wannan aiki da alheri. Tun daga liman yana kusa da mu, akramakallahu, a rufe mana da addu'a.
Haka akwai yan uwa da yawa da suka koma zuwa ga Allah ta'ala, Allah ya gafarta musu. Akwai wani makoci na shi ma da mahaifiyarsa kuma ga Allah ta'ala, muna fata Allah ya gafarta mata, Allah sa ta huta. Malam da yake wannan ƙoƙari na wannan karatu, Allah saka mai da alkhairi, Allah ta'ala ya ƙara mai basira, Allah ya ƙara mai ɗauka da lafiya, domin abubuwan da suke sai dai Allah ya saka musu. Muna fata malamanmu marasa lafiyan nan Allah ƙara musu lafiya, masu lafiyan kuma Allah ƙara musu lafiya su ma. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم رحماك رحماك بنا يا رب العالمين. اللهم ثبتنا على الحق مهما كانت الكوارث، أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا. اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين. اللهم اشفينا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم فاقض حوائج.
يا رب العالمين، أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم رهما كرهما كبنا يا أكرم الأكرمين، يا أجود الأجودين، يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل دعاءنا ولا تردنا من الخائبين، ولا حول لنا ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.